Jami'an tsaron ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar nan ta ENVP sun samu gagarumar nasarar kama wasu mutane da ke ɗauke da makamai a wajen yankin Ifirwan da ke bakin iyaka da Algeria a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumar nasara ce wadda jami'an tsaron suka samu tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ENVP, suka samu gagarumar kama mutane guda takwas tare da motoci biyu da wasu manya-manyan makamai AK-47 da kuma M80 da wasu na'urori da na'urar Starlink wadda take samar da connection da wasu wayoyi na hannu, kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar a wannan rana. Amma kafin mu shiga labarin gadan-gadan, bari mu fara da wannan sanarwa wadda ma'aikatar Duwan ta Jamhuriyar Nijar ta fitar a wannan rana a cikin wasu labarai da aka fitar a ranar jiya. Da babban daraktan na ma'aikatar Duwan ya fitar da wata sanarwa wadda ya kamata duk wani ɗan ƙasa na gari mai son ci gaban ƙasar Nijar ya tsaya saurari wannan sanarwa daga farko har ƙarshen ta. A sha saurare lafiya.
Wannan zaman taro na manema labarai da darakta na ƙasa na ma'aikatar Duwan ko kuma kwastam ya jagoranta, Kanal Mohammed Yakubu Siddo, tare da mukarrabansa, ya gudanar da shi ne domin kira zuwa ga dukkanin 'yan kasuwa na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma 'yan kasuwa masu shige da fice na kayayyaki na kasuwanci gami da dillalai, wato transitaire. Wannan kuma domin bayyana musu wani sabon tsari da ma'aikatar ta gindaya zuwa ga abin da ya shahi biyan kuɗaɗe na Duwan, da zai soma aiki daga ranar Laraba 1 ga watan Afrilun wannan shekarar 2026, wato jibi kenan. Wato 'yan kasuwa daga yanzu za su soma biyan kuɗaɗen su ne na Duwan da kuma abin da ya shahi ma'aikatar karɓar lanho da haraji, wato impôt, ta hanyar bankin Sonibank. Wannan kuma domin magance matsalar algush da yaudara da kuma rashin biyan kuɗaɗe bisa kan ƙa'ida, na yadda gwamnati za ta ribanci wa'annan kuɗaɗen da ya zamo dole kuma tilasta zuwa ga dukkanin wani ɗan kasuwa ya saka ma gwamnati domin ci gaba da gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan sabon tsari dai da aka farfado da shi ta bakin ma'aikatar Duwan, dama an jima ana gudanar da shi, amma yanzu ne ake da nuhin jaddada shi domin ganin cewa an yi komi cikin haske ba tare da kowace irin yaudara ba. To shin wannan sabon tsarin da ma'aikatar Duwan ta gindaya, ya 'yan kasuwar za su gudanar da shi ba tare da su fuskanci kowace irin matsala ba?
Shi dai wannan tsarin ba wahala ba gare shi. An taɓa yin shi, an ga yadda yake, kuma maido shi ne aka yi. Tana yiwuwa kuma daga baya za a ƙara watsa shi ga sauran ma'aikatu na banki. Amma cikin a gaggauce da Sonibank ɗin za a fara. To ya ne Sonibank za ta ba da dama a yi biyan kuɗin Duwan a wurinta? Akwai guichet nasu wanda zaka zo guichet na Sonibank ka biya kuɗi. Akwai guichet da suka buɗa inda zaka zo da takardunka na Duwan wanda aka baka da shaidar lambar da take gwada ka yi aiki na gidan Duwan, an gaya ma nawa zaka biya. Sai ka zo guichet su ka biya kuɗin. Kuma in ka biya kuɗi, za su baka tikiti ƙarama wadda zaka komo gidan Duwan a baka quittance ɗinka na shaida ka biya kuɗin Duwan a banki. Shi ne zai baka dama ka je wajen magasin inda kaya suke, su maka takardar nan da ake ce ma bon de sortie, wanda zai baka izinin hudda kaya. Akwai banda guichet, 'yan kasuwa wanda suke da dama suna da kuɗinsu a banki. Akwai wani mécanisme da ake ce ma TPE na wanda zai baka dama kamar kana da guichet ka ne kai naka na kanka a gidanka ko a ma'aikatarka, wanda zai sa ka daga an ma déclaration ɗinka, an gaya ma nawa zaka biya, daga gidanka ko bironka zaka danna bisa wannan TPE. TPE ɗin nan zai hudda kuɗin Duwan directement cikin compte ɗinka. Zai baka shaidai kuma ka biya, sai ka zo da wannan tikitan da zai baka, sai Duwan ta ma quittance, ka je ka hudda kayanka. A cikin tahiyai akwai cabine wannan wanda aka sani inda kake zuwa ka sa kartinka ka biya ko ka huddo kuɗi.
Ita ma Sonibank tana nan tana shirya ɗora wannan dispositif.
To sai dai kuma ta inda gizon ke saƙa, a hali yanzu dai da yawa daga cikin 'yan kasuwa da basu riga suka san irin wannan tsarin ba na iya aza ayar tambaya cewa dan me sai bankin Sonibank ko kuma dan me sai ta banki, duba da a hali yanzu manhajoji na Mainita Amana sun kawo sauƙi zuwa ga dukkanin al'umma. Ko shin dan me ba za a bi irin waɗannan hanyoyin ba? To ga amsar, saboda ko ma'aikatar Duwan ta bayyana cewa a hali yanzu suna cikin tsarin na shirye-shiryen ganin cewa wannan tsarin shi ma an gudanar da shi na yadda za a gudanar da komi cikin yarda kowa ba tare da takura ba.
In tahiya ta yi tahiya, har ma'aikatan da ake zuwa ana transfer kamar su Mainita, e-banking na Amanata da sauransu, su ma insha Allahu ana nan ana duba a gani yadda za a yi duk cikin neman sauƙi, cikin gaggauta aiki, a kawo ma mutane sauƙi su biya kuɗi duk inda suke. To shi TPA ɗin nan ma in aka duba, wanda yake kamar a nan Yamai, aka zo aka ce mishi kayan shi suna Maraɗi, aka mai awo, maimakon a ce ya hudda kuɗi ya bada hannu, an shiga cikin bus an kai kuɗin nan, daga nan branch na Yamai zai buga ya biya kuɗin wannan a Maraɗi ko Difa ko Agadas, kai duk inda guichet ɗin Sonibank yake. Don shi ne muke so mu jawo hankalin mutane, mu kwatanta musu da sauƙi ne aka kawo don saboda ci gaba. Kuma wannan ci gaba tsari ne a cikin tsarin refondation da ake na a gaggauta haraka mutane su ji daɗin tahiyar da aikinsu.
Ba dai shakka wannan tsarin zai taimaka wa gwamnati ta hanyar refondation, wato sabon lumfashin da ake nema ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar, domin ganin cewa an yi komi cikin tsanaki ba tare da kowace irin matsala ba. Wannan kuma na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ke da burin ganin cewa an yi komi cikin adalci da yarda kowa da kuma fahimtar juna, wanda ta hakan nema al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar a koda yaushe ke daɗa yin alasan barka akan wannan gwamnati na wato CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ga dukkanin waɗanda ke da buƙatar neman ƙarin bayani kan wannan sabon tsari na ma'aikatar Duwan, kofofin ma'aikatar Duwan sun ce a buɗe suke a ko da yaushe, za ku iya zuwa a wajensu domin neman ƙarin bayani don ganin cewa kun samu haske da kuma rashin kafewa da wata hujjar cewa ba a gaya muna ba ko kuma ba mu san da wannan sabon tsarin ba.
Idan muka dawo labarin namu na farko, za ku ji cewa a ranar jiya ne jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi wata gagarumar nasarar kama wata ƙungiya mai ɗauke da makamai tare da haɗin ƙungiyar ENVP ta jamhuriyar Nijar, inda suka yi nasarar kama wasu mutane guda takwas da ke ɗauke da makamai da wasu motoci guda biyu da wasu kayayyaki wanda suke amfani da su, wanda kayayyakin sun haɗa da Starlink da wasu wayoyin hannu da wasu manya-manyan bindigogi tare da kartushai. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa sun samu gagarumar wannan nasara ne a bakin iyakar ƙasar Nijar da Algeria. Duba da cewa fa a kowane lokaci jami'an tsaron mu na jamhuriyar Nijar suna fin mai da hankali akan iyakokin ƙasar mu, akan mutane da suke shigowa da wasu miyagun kayayyaki da wanda ba a yarda da su ba. Jami'an tsaron suna gudanar da bincike akan kowane lokaci wajen ganin cewa al'ummar ƙasar Nijar sun zamna lafiya, an kare dukiyoyinsu daga irin waɗannan mutanen wanda suke fashi akan hanyoyi. Waɗannan wurare dai yankuna ne wanda ana yawan samun fashe-fashen hanya ko mu ce tare-taren hanya da ƙwace dukiyoyin al'ummar ƙasar Nijar wanda suka fito daga ƙasashen waje domin neman abinci, wasu kuma sun fito daga wajajen da aikin zinariya. Ana yawan samun tare-taren hanya a waɗannan yankunan. Jami'an tsaron sun mai da hankali wajen ganin cewa sun tabbatar da al'ummar wannan yankin sun samu tsaro kuma sun zauna lafiya. Muna jinjina ma jami'an tsaronmu da wannan gagarumar nasarar da suka samu na samun gagarumar nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda wanda suke ɗauke da makamai a wannan yanki na bakin iyakar jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria.